Kun san cewa kimanin kaso 30 na kasuwancin da ke gudana duniya yana gudana ne ta hanyar yanar gizo? Limhaj Data Connect ita ce ginshiƙi da za ta baku damar inganta kasuwancinku da raya zumunci, kai har ma da sabanta kuɗin DSTV, wuta. Da manhajar Limhaj Data za ku iya sayan pin domin duba sakamakon WAEC, NECO har ma da JAMB. Mijina matafiyi ne, amma a koda yaushe ina cikin farin ciki lokacin da muke video call da shi, domin san ba tasgaro, kuma hakan yana faruwa ne ta hanyar amfani da Limhaj Data app. Lectures ina a ko'ina ina iya. Ga mazauna ƙasashen waje, albishirinku, shin kuna da labarin cewa manhajar Limhaj Data ta fito muku da mafita, wato Smile, Alpha da Kirani, domin inganta kasuwancinku a cikin sauƙi da rahusa, kana da raya zumunci da kuma kulla danƙon soyayya tsakaninku da masoyanku na nesa da kuma kusa? Manhajar Limhaj Data ya samar muku da USSD code, wato *384*15055# domin siyan data ko airtime ba tare da internet connection ba. Shin ka san abubuwa guda shida da manhajar Limhaj Data suke da su da suka tsere wa tsaransu? Manhajar Limhaj Data ba sa laƙuba ko cire charges yayin tura kuɗi. Manhajar Limhaj Data shine application na ɗaya da yake da tsarin saurin dawowa da customers kuɗinsa yayin da aka tura kuɗi tare da kuskure. Limhaj Data shine application na farko da ya samar da sabuwar fasahar da zaka gane ƙarfin network na kowane tsari na data kafin ka siya. Application ɗin Limhaj Data yana da sauƙin sarrafawa domin babu hayaniya a cikinsa. Ingantacciyar data mai inganci, a jima ana amfani da ita ba tasgaro. Suna da cikakkiyar kulawa ga kwastomominta ba dare ba rana. Domin sauke manhajar Limhaj Data app, idan iPhone kake da shi, ka shiga Apple Store, idan kuma Android kake da shi, shirin kalau, ka shiga Play Store. Domin samun su kai tsaye, kamfanin su yana unguwar Rimi. Building number 2, Office F3, Bureau de Change House, daura da Hamdala Hotel. Ko kuma a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 07069792043 ko kuma 09015064863. Sai kun zo.
Sannan ku da zuwa, Hajiya, sannan ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu anan, ba sai mun je can ba.
Daddy, kaga kayan da nake faɗa maka, wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar Furniture.
Kuwa Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Kayan zamani.
Ba wanda ya damu da halin da za mu shiga. Ba wanda yake tausayin mu. Me yasa za su raba mu bayan sun san muna son junanmu kuma za mu yi rayuwa na har abada?
Farhana, su iyaye ne. Ba mu da yadda za mu yi mu kauce wa umarninsu. Duk yadda muka kai ga san juna, dole ne mu rabu.
Ranar bankwana ban so na yi nisa da maso.
Dole ne mu yi musu biyayya, ko muna so ko ba ma so.
Da ni da ke ba za mu rabe.
Na daɗe ina tunanin wannan ranar. Na san dole ko ba daɗe ko ba jima za ta zo. Amma ban taɓa tunanin cewa za ta zo mana a haka ba. Za ta zo mana cike da fargaba da tashin hankali.
Da ni da kai.
Mu ɗauka cewa haka Allah ya ƙaddara mana daga ni har ke. Da Allah yana so mu ci gaba da zama tare, wataƙila wannan haɗarin motan da bai same ni ba, ko da ko zai same ni, ba zai zo min ta wannan yanayin da zan iya rasa wannan gaba a jikina ba. Da ƙila sai dai in rasa wata gaɓar,
Ban so na yi
ba wannan wanda zai iya jawo rabuwar aurena da ke ba.
Ni ma ban taɓa tunanin wannan ranar ba. Ban taɓa tsammanin ta ba. Amma yau gashi muna kuka ni da kai. Za mu rabu da juna.
Ki haƙuri matata. Zan bi umarnin iyayenmu saboda ba na so mu saɓa musu. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Babu so na raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan hukunci a gare
Idan kin samu miji, ki aure. Allah ya baki miji wanda zai kula da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina son ki matata. Ke mutuniyar kirki ce. Zan yi kewar rabuwa da ke.
Ba zato babu tsammani rayuwa.
Ni ma zan yi kewar rabuwa da kai. Kuma ka sani babu wanda zai shigo cikin rayuwata har in so shi. Kai kaɗai nake so. Ba zan iya rayuwa da wani ba. Kai ne na farko kuma kai ne na ƙarshe.
Jarabta ce daga Allah, masani ne na
Ban san me yasa ƙaddara ta zaɓi ta tilasta rabuwar mu ba.
Kar ku raba mu iye, kada ku raba da ni da kai ba za a raba ba.
Farhana.
Na'am Abba.
Ya kamata ki gane wani abu. Wannan hukunci da muka ɗauka ba wai mun yi shi ne domin kawai mu take miki hakkinki ko mu shiga rayuwarki ko wani abu ba. A'a. Ke yarinya ce ba za ki gane ba, mu gaba muke hangowa. Duk wani wanda yake son ki bai kai iya iyayenki ba. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimin dala ba zai gane me ake nufi ba. Haka ne Hajiya?
Gaskiya.
Abba, Al'amin bai cancanci haka daga gare mu ba. Mu dinga tuna da halaccin da ya mana.
Ke ana ga yaƙi, kina ga ƙura. Yanzu ke Farhana banda abinki. Akwai wani halacci da mutum zai yi wa mutum sama da ya ɗau ya sukutun ya bayar? Duk irin halaccin da ya yi, ai mu ma mun ba shi ke. Akwai abin da ya fi wannan? Wannan irin magana kike yi?
Bayan haka abubuwa na aka mishi a gidan nan. Ai mu ma ba zai ce ba a mishi halacci.
Ki ga to, abin da nake so da ke.
Ki tattara hankalinki waje guda. Duk wasu abubuwa da kika san kin bassu ta dalilin zamanki da Al'amin, to ya kamata ki dawo da su, domin ba ƙaramin asara kika tafka ba. Akwai abubuwa da dama da kika rasa. Ki dawo da su don rayuwarki ta ci gaba, tafi dama.
Abba, ba zan iya bijire min maganar ku ba. Amma kawai ina tunanin yadda zan ci gaba da rayuwa ne ba tare da Al'amin.
Zancen banza, zakara ya taka wuka. Ke, kowa ya ga zabuwa, wallahi da zanenta ya ganta. Kafin ki haɗu da Al'amin kina cikin farin ciki da walwala, duk wasu nasarori na rayuwa kin same su kafin ki haɗu da shi. Don haka dan kin rabu da shi, me zai shafe ki? Daman da kayanki ya ganki, da arzikinki da komai ya ganki. To dan kin rabu da shi kuma sai me zai canza? Sai abubuwa masu sake haɓaka.
Kin ga Farhan, abin da nake so ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Ki mai da hankalinki da addu'o'i kawai wajen ubangijinki. Allah ya miki zaɓin abin da ya fi alkhairi. Kin ji? Ki yi haƙuri. Insha Allah komai zai shige. Kin ji? Ki cire komai a cikin zuciyanki. Ki yi haƙuri.
Kuma bari in gaya miki wani abu. Da zarar mun kammala wannan, to gaskiya ni dai ba zan so a ɗau wani lokaci baki fito da miji ba. Domin shine cikakkiyar zaman ki ya mace. Idan mun gama abin da muke, ki fito da wani, mu duba, mu tantance, mu tsefe, mu tankaɗe, mu rereye, ki tafi ɗakinsa.
Anti, anti. Anti. Anti.
Lafiya?
Tun ɗazu fa ina ta magana baki ji ni ba.
Menene?
Daman kowa ya hallara a dining, ke kaɗai ake jira za mu yi breakfast.
Ku je kawai ku yi breakfast ɗin, ba yanzu ba.
Sai yaushe?
Najma, please leave me. Wai dole ne sai na yi breakfast ɗin nan? Ku je ku yi breakfast ɗin nan, dole ne sai na yi?
To daman fa Abba ne ya ce na je na kira ki. Amma tun da kin ce haka, bari in je in gaya mishi.
Eh, dan Allah je ki ce masa ba yanzu zan yi breakfast ɗin ba. Ki je mana.
Adawa.
Najuwa.
Daddy.
Ina Farhan ɗin? Baki gaya mata ita muke jira ba ne?
Na gaya mata, ta ce wai bayan za ta karya ba.
Me take yi da ba za ta zo ta karya yanzu ba?
Daddy, na same ta tana bacci ne.
Bacci? Amma na gaya wa yarinyar nan fa ta daina skipping meals ɗinta, wato har yanzu ta ƙi ta canza kenan.
Abokinka ya damu da irin halin da ka shiga, kuma ni kaina ina goyon bayan shawarar da ya bayar. Ka rinka fita waje ko za ka samu ka rage kewar zaman gidan nan.
Umma, ni ina ganin ba buƙatar hakan a tattare da ni yanzu. Saboda ni na riga a fanni kawai da na saba zama.
Alamin shawara ce, ni ma kuma ina ganin hakan ya dace. Amma babu matsala. Ina so zan je gida. Akwai abin da na mance, zan je in ɗauko. Idan akwai abin da zan maka kafin in dawo, ka faɗa min me kake so.
Ba wani abin da nake buƙata. Ki je kawai.
Shi kenan. Sai na dawo.
To Umma.
Adawa, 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 adawa.
Salamu alaikum. Anti.
Najwa, ya aka yi?
Dama gani na yi tun da safe baki ci komai ba, kuma gashi rana yayi. Shine na zo na ji ko akwai abin da kike so na kawo miki.
Najwa, babu abin da nake buƙata. Amma dai kin san na faɗa miki ba na son kina shigowa ɗakina ba tare da na kira ki ba. In ma ina buƙatar wani abu, zan sa a kawo min aiko.
To, in tafi?
Ki je, idan ina buƙatar abu na san inda zan je in samu.
Adawa, adawa.
Kuma in kin fita ki ja min ƙofar yadda kika ganta.
Farhan?
Na'am Alamin, kana lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau nake. Ina fatan ke ma haka.
Ina lafiya, ka ci abinci kuwa?
Eh, na ci abinci. Amma me yasa kika tambaye ni?
Alamun yadda na ji muryarka ya tabbatar min da cewa yunwa kake ji.
Ba haka ba ne. Ni ba na jin yunwa.
Alamin, baka taɓa min ƙarya ba tsawon lokacin da muka yi da kai. Me yasa sai yanzu zaka fara min ƙarya?
Idan na faɗa miki gaskiya, menene amfaninta? Ko na ci abinci ko ban ci ba, me zai amfanar da ke? Ni da ke yanzu muna rayuwa a guri daban-daban ne.
Shikenan, na samu labarin bayan tafiyata mama ta dawo gida ta ci gaba da kula da kai.
Wa ya gaya miki?
Al'amin, duk halin da kake ciki ana gaya min. Amma ya aka yi ka zauna har yanzu baka ci abinci ba, ko dai bata gida ne?
Eh, ba ta nan. Menene amfanin mu tattauna hakan?
Kana nufin yanzu kai kaɗai ne a cikin gida, babu kowa a tare da kai?
Eh, ta ɗan je gida ne, zuwa anjima za ta dawo.
Kaga Al'amin, bai dace a ce an barka kai kaɗai a gida ba. Bari in zo yanzu.
Adawa, adawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Farhana.
Na'am.
Bai kamata a ce kin zo a daidai wannan lokacin ba.
Yanzu ne daidai lokacin da ya dace yanzu.
Ya su Umma?
Lafiya ƙalau. Ya jikinka?
Jikina alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Me kake so in dafa maka?
Ba komai, bana jin yunwa.
Ni da kai mun san ba gaskiya kake faɗa ba. Kawai ka gaya min me kake so.
Ki soya min dankali yadda kika saba soya min.
To, ka bani minti 10.
Ba zato babu tsammani rayuwa ta zo da sauyi, jarabta ce daga Allah.
Farhana.
Masani ne na komai.
Yallaɓai, mun samu injinan da suka lalace, wanda hakan ne janyo tangarɗa a kayan da muke samarwa a kowace rana.
Ya na samu labarin injina sun lalace, amma me ya jawo haka?
Eh, dama akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi tuntuni kuma ba a yi ba. Kuma wannan dalilin ne ya sa injinan suka daina aiki. Ya kamata a gyara su gaskiya.
Eh to, ko da za a yi wannan gyaran sai zuwa wani lokaci, don yanzu gaskiya kamfani tana cikin rashin kuɗi. Idan ma kuma lokacin ya yi sai mun duba possibility ma me za mu iya yin gyaran ko ba za mu iya yi ba sai nan gaba.
A ina ga yallaɓai ya kamata a gyara su. Idan ba a gyara su ba, adadin kayan da muke fitarwa gaskiya za a samu tsaiko, ba mu iya samar da su ba.
Shikenan, sai improvising. Wannan kuma aikin ku ne. Sai ku nemi wata hikimar ba tare da ka zo ka tambaye ni ya za a yi ba.
Amma yallaɓai.
Kana ji na? Da Allah kada ka sake zuwa gabana ka ce min inji ya lalace. In fact yanzu ma akwai waɗanda suke waje suke jira na, za mu yi meeting da su. You can take your leave now. Je ka.
Okay, sir.
Eh.
Adawa, adawa.
Hello?
Har kin gama?
Eh, ko akwai wani abin da kake buƙata?
A'a, babu komai, shikenan. Za ki iya tafiya.
Amma yaushe rabonka da ka ci abinci?
Tun bayan tafiyarki.
Ya kamata dai ka ringa gaya ma Umma duk abin da kake so ka ci, sai ta dafa maka.
Ba na so in wahal da ita ne, ko iya haka ma tana ƙoƙari.
Haka ne.
Ya kamata ki tashi ki tafi.
Babu inda zan je sai na gama yi maka duk abin da kake buƙata.
A dukkan abin da nake buƙata kin riga kin yi, tun daga shi ina cin abinci.
Mama ta kusa dawowa ne?
Mama ta kusa dawowa, ina ta daɗe da fita, na san duk inda take yanzu tana gab da shigowa insha Allah.
To, shikenan, bari in tashi in tafi. Amma ina so in roƙe ka wata alfarma.
Ina sauraron ki.
Don Allah duk lokacin da kake buƙatar wani abu, ka kira ni, zan zo in yi maka duk abin da kake so.
Farhana, kin san wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba.
Bana so ma mutane suna ganin ki kina zuwa wannan gidan, saboda abu ne wanda zai ja a riƙa yama ɗiɗi da mu. Kuma kin ga su kansu iyayenki in suka samu labarin kina zuwa nan ba za su ji daɗi ba.
Duk da haka dai, kai ma dai ka san ina da 'yancin da zan yi duk abin da nake so. In dai abin da ya shafi rayuwarka ne, babu wanda zai hana ni.
Babu damuwa. Na gode sosai da wannan ma da kika min.
Ina sa in sanar da kai, har yanzu dai kai nake so.
Ni ma haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A a a a. Yau Farha ke ce a gidan namu?
Eh wallahi Umma.
Masha Allah.
Sanda zuwa Umma.
Yawa sannu. Ina dai fatan Yawa ina fatan lafiya.
Sannu da dawowa Umma. Lafiya lau Umma. Kawai dai na zo ne in duba jikinsa.
Allah sarki, sannu da ƙoƙari. Sannu ko?
Ta zo sai ta ɗan rage miki wasu ayyukan da kamata a ce.
Ai akwai ta da ƙoƙari. Sannu kin ji, na gode, Allah ya shi albarka.
Amin Umma. To Umma ne zan tafi.
A tun yanzu?
Ai tun da kin riga kin zo shikenan, dama ba na son in tafi in bar shi shi kaɗai ne.
Allah sarki, sannu da ƙoƙari kin ji? Allah ya albarka, na gode sosai.
Amin, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
A gaida mutanen gida.
To za su ji Umma.
Yawwa na gode. Alamin. Sannu.
San da zuwa.
Alamin. Kaga na je na daɗe ko?
Ai babu komai Umma, ai duk abin da ya kamata a ce an yi, Farhana ta riga ta zo ta yi.
Allah sarki.
Barkanki da fitowa sarauniyar kyau, ko kuma na ce sarauniyar mata. Haba bayar Allah, kin san tun yaushe nake zaune anan nake jiran ki? Kin san zuwa na nawa ban taɓa samun damar ganin ki ba, sai yau kuma na samu damar ganin ki. Kuma kin zo, kin fito maimakon ki dan bani lokaci, naga ko kallo na baki yi kawai ranki a ɓace. Haba ke ku.
Idan ka tafi kar ka sake dawowa.
Kar in sake dawowa? Haba Farhana.
Eh haka na ce. Ko na gayyace ka ne?
Farhana, ya kamata mu fahimci juna dan Allah.
Adawa, adawa.
Dan Allah kake tafi.
Me haka?
Farhana, babu inda zaki je sai kin tsaya na yi miki bayanin kaina. Ni suna na Bashir. Na sani kafin na zo gidanku mahaifanki sun miki bayani. Kin san da zuwa na.
Na san da zuwanka. Sai aka yaya, ba na son ka kuma ba na ƙaunar ka. Ka fita daga harka na.
Farhana, na san da duk abubuwan da suka faru a cikin rayuwarki. Ki aure ni, na tabbata da kina buƙatar taimako na. Kar ki manta, zan iya dawo miki da dukkan abubuwan da kika rasa, especially farin cikinki.
Kai har ka isa ka ce za ka taimake ni? Wane ne kai kuma me kake takama da shi?
Farhana, kada ki girman kai, ki kaskantar da kanki, sannan ki tausasa zuciyarki. In sama miki dukkan farin cikin da kike buƙata a rayuwarki da jin daɗi. Kika mare ni?
Na mare ka, kuma a shirye nake in yi maka abin da ya fi haka in dai har baka fita daga harka na ba. Kar ka sake kawo kafafuwanka cikin gidan nan, na dai gaya maka.
Gaskiya kin ci sa'a, ni ba irin mazajen da suke sa hannu suke dukan mata bane. Na fuskanta kuma na fahimta ba irin kalar macen da ta dace da ni bane, domin ba na cikin irin mazan da kike hulɗa da su. Amma Wallahi da sai na yi miki abin da sai kin yi mamaki yau. Domin na fahimci baki da kirki, baki da mutunci.
Please, will you go away?
Zan tafi ko da baki ce ba. Domin tabbas idan na aure ki da irin wannan tarbiyyar taki, abin ba zai kyau ba. Kuma na shaida miki, ki gaya wa mahaifinki, ni in naje zan gaya wa nawa, ba mu dace ba, domin ke ba irin matar da ya kamata na aura ba ce.
Nonsense.
Ina jin ki.
Abba, na fa je fa ina zuwa fa na same shi kawai ya fara gaggaya min wasu baƙaƙen maganganu har da maganganun wulaƙanci.
Ke kuma ga tambaɗaɗɗiya sai kika ɗaga hannu kika wanka masa mari. Ko?
Do you know that nearly 6 billion people around the world are online? Limaj Data App is not just an application, it is a driving force advancing internet access and connectivity. And yes, great news awaits you. Six powerful features that define the excellence of the Limhaj Data app. No charges while sending money. Fast refund system that quickly returns your money if sending error. Smart feature that lets you check the strength of any network before buying data. Easy to use app with a clean and simple interface. High quality, long lasting data for your daily needs. 24/7 customer support always ready to assist you. A reliable source for powerful and affordable data. What are you waiting for? Go grab the opportunity. Because yes, if you snooze, you lose. For more access and information, their company is at building number 2, Office F3, Bureau de Change House, opposite Hamdala Hotel, Unguwar Rimi. Their customers is their family. Limhaj Data App, an empire of connectivity.
أنا مش لاقي اي مكان جنب ادفع منه الصراحة. استنى كده اسال حد. لو سمحت، مفيش اي مكان ادفع منه الباقه ضروري قبل الساعة 4، سوبر ماركت أو اي مكان؟
سوبر ماركت إيه دلوقتي؟ ممكن تدفع من خلال ريم هات Data Connect.
فكرة حلوة. طب طالما فكرة حلوة ما قلتليش ليه طيب من الأول ان أنا أنزله؟ ثانية واحدة كده أنزله، خليكي معايا.
وفر وقتك ومجهودك وخليك دايما قدام.
نزل. استني بقى ادفع منه.
تطبيقك الأول.
أنا دفعت وبسرعة. حلو جدا. نجودي.
تطبيق ليمهاج Data Connect مش بس لبيع ال data، ده بيقدم خدمات كتير زي رصيد المكالمات وفواتير الكهرباء واشتراكات زي DStv، GOtv، StarTimes، وكمان شراء كروت PIN للاستعلام عن نتائج الامتحانات وإكوانيكو.
Sauki Limhaj Data Connect app shine مفتاح.
Sauki Limhaj Data Connect a Play Store ko App Store. Ya sauri ya inganci abokin tafiyar a kowane lokaci. Ita ce mafita.
Kin ga Farhana, wallahi tallahi ki shiga hankalinki kuma ki kiyaye ni. Wani irin hauka ne wannan? Eh? Wanda irin hauka ne wannan? In ba ki hankali yanzu ba sai yaushe za ki yi? Ke fa ba karamar yarinya ba ce. You're not getting any younger. Ba karamar yarinya ba ce da za a ce miki yi wannan bari wannan. Kin wuce wannan level din. Ya kamata ki shiga hankalinki wallahi tallahi. In ba haka ba za mu sa kafa wando ɗaya da ke. Yaushe kika koyi wannan iskancin? Ni za ki wannan shirman a nan gidan?
To ki kiyaye ni. Kina so ne mu zauna da ke kina goga kafaɗa da ke da mamanki? Eh? So kike ki zauna kenan ba za ki wani auren ba. Ƙarya kike. Ƙarya kike, Farhana. Wallahi ki kiyaye ni. Duk na ga take-taken ki. Wannan iskancin da kike kina so ki frustrating Bashir duk saboda Al'amin ne. To Al'amin ɗin kin fi mu san sa ne? Mu iyayenki ne, mun san abin da baki sani ba. Abin da babba ya hango, yaro duk abin da zai hau ba zai fahimta ba. Ke 'yarmu ce, baki fi mu san Al'amin ba, amma kuma Al'amin bai fi mu san ki ba. Mu mun san abin da baki sani ba, mun san irin rayuwar da zaki shiga a sakamakon rashin lafiyar taki.
Abba ya fa yi mana halacci fa.
Dan yayi mana halacci, hakan ba zai sa mu bar ki ki aikata haramci ba.
Amma Abba, zama da shi shine haramci?
Ba zama da shi ne haramci ba, amma zama da shi a cikin larurar da yake ciki ne zai sa ki aikata haramcin. Ko kuma ba zan bari ba. Kina so kawai mu zo mu ƙyale ki shikenan ba aure, Al'amin ba zai iya haihuwa ba, ba zai iya komai da iyalinsa ba, ba zai iya komai ba, shikenan ki zo ki shiga uku da ƙarfinki da lafiyarki, kawai mu zo mu zuba miki ido ki je ki shiga rayuwar da zaki zo ki samu a wani hali ki ɓata mana suna. Ai ba za mu bari ba. Da mu yi miki haka gari mu miki dole ki rabu da wannan ki sake yin wani auren, ya fi ki je ki yi rayuwar da zaki faɗa ke baki ji daɗi ba, mu ba mu ji daɗi ba, kuma ki je ki jawo mana zagi. To mu mun san abin da ya sa muka yi miki haka, mun san yayi halacci, amma ba zai hana mu kare daraja da mutuncinki a matsayinki na ya mace ba.
Kai haƙuri, Abba.
Ba ni zaki ba haƙuri ba, Bashir zaki je ki ba haƙuri. Kuma da yake ke ba ki da hankali, ina zaune kina zaune kin kafa min ido. Come on, get down. Duk wannan sakarci kika je kina nuna masa a gida, kina nuna masa ni ma ubanki daidai muke da ke kenan. Ina kika koyo wannan abin? Irin tarbiyyar da muka baki kenan? No, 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 no. Ko kina so ko ba kya so, Bashir muka zaɓa miki, shi zaki aura, da shi zaki zauna, baki da zaɓi. Idan kika ce zaki ja da mu, to bismillah, ga fili ga doki, mu zuba.
Babu so na raina, babu so na ranki, wannan hukunci a gare mu yayi sauri.
Wallahi Biliya ko ni yanzu fa ko ni gaba ɗayan ka tausayi kake bani, saboda yanzu wallahi ka zama abin tausayi.
Kai Garba, yanzu ni zaka kalla ka ce ina baka tausayi? Kan uba.
Kwarai kuwa, wallahi kai abin tausayi ne, amma ka tsaya ka dinga tunani.
To ya aka yi na zama abin tausayi? Wai ka san gata da matsayi da nake da shi a wannan kamfanin kuwa? Ka san gatancin da nake da shi a wannan kamfanin, wai kake cewa ni ne abin tausayi? Wanda na samu matsayi, na samu ɗaukaka, na kai matsayin da duk abin da za a dama a kamfanin nan da ni ake dama, ko alfarma mutum zai nema sai ya biyo ta karkashi na, ko mutum za a kora sai an yi shawara da ni, amma ka ce wai kana jin tausayi na? Kai yanzu ba ga ci gaban da na samu ba?
To ai wannan ne ma yasa dalilin da nake tausayin ka. Saboda me? Saboda hanyar da ka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Saboda da kai za a haɗa baki a yi tugu a kori wani, sannan kuma ka ce yanzu gaban ka zai kyau. Saboda ba don komai ba, duk wanda ka ga yana irin wannan tugun wallahi ƙarshen sa baya kyau.
Garba, yanzu ni kana nufin ka ce wai rayuwa ta bata kyau ba? In ci mai kyau, in sha mai kyau a lokacin da nake so, in sa mai kyau, amma ka ce wai rayuwa ta bata kyau ba?
Ba fa yanzu ake ji ba, gaba ake ji. Ka kiyayi cin zalin ɗan adam, kuma ka kiyayi danne haƙƙin mutum.
Saboda danne haƙƙin mutum wallahi tallahi ba shi da kyau. Saboda me? Saboda yanzu haƙƙin mutane da kake ɗauka ka sa a kore su ba tare da wani dalili ba. Haba malam.
To, an zo gurin. Sai yanzu na fahimce ka. Kana ɗaya daga cikin masu baƙin ciki da hassada da ɗaukakar da na samu a wannan kamfanin. Shikenan kake ƙoƙarin ka raba ni da mutanen arziki wanda nake samu a gurinsu, in durƙushe in zama irin ka.
Hassada.
Hassada ce mana.
Yanzu daga faɗa maka wannan abin shine ya zama hassada.
To bari ka ji in gaya maka. Duk abin da ka gaya mun ban karɓa ba, domin an yi wurƙiya na ganka. Kuma tunda na fahimci alƙiblar da ka sa gabanka, to abin da zan gaya maka anan shine daga yau ba ni ba kai, ka je kai harkar ka. Tunda na fahimci cewa kai ɗan baƙin ciki ne, ba ƙaunata kake ba.
A wannan shawarar da na baka shine kake faɗa min cewa wai hasada nake maka?
Ƙwarai kuwa, ta yaya kake tunanin cewa zan karɓi irin wannan shawarar taka bayan ƙoƙari kake ka raba ni da mutanen arziki waɗanda suke taimako na, suke jibinta al'amura, suke tsayawa akan abubuwana idan sun taso, kuma ka raba ni da su, kuma in ɗauke ka a matsayin masoyi? Ai ka kama gaban ka kawai, ba ni ba kai.
Kaga, to dan Allah, Allah baka haƙuri, ya wuce, amma ni a gani na shawara ce.
Ba wani magana shawara, kawai ka je kai harkar kanta, tunda na gane cewa kai ɗan baƙin ciki ne. Kawai ka kama gabansa. Hajjaju, yau na zo miki da gwaggwaɓan labari mai ɗan karen tsada. Allah ya sa dai akwai silalla masu yawa a cikin jakarki. Domin tun da nake ban taɓa kawo miki tsadaddan labari irin wannan ba.
Biliya kenan. Kai ka san babu labarin da zaka kawo min da kasa siyan shi duk tsadansa.
Wannan gaskiya ne. To wai kina da labarin ƙawarki sun rabu da mijinta kuwa?
Wace ce ƙawata?
Hajiya Fara mana.
Ko dama wannan ne labarin da kake ta tutiya kana da labari? In dai wannan labarin ne na daɗe da sani.
Ba iya shi kenan ba, Hajjaju. Wato bari ki ji in gaya miki. Na san baki san cewa iyayenta sun fitar mata da miji ba. Amma an yau an yi gobe an kaɗa an raya ta ƙi amincewa.
Shi kuma wannan labarin a ina ka jiyo shi?
Hajjaji kenan. Ni fa nake gaya miki. Ai kawai ki sa a ranki da kin ganni to kawai kin ga sabon labari.
Wane ne shi wanda iyayen nata suka fitar mata?
Wani matashi ne, ko auren fara ma bai yi ba. Kuma babanta abokin babansa ne. Kuma gaskiya ina ganin yarinyar nan fa ta tsinci da mai akara. Domin baban yaron nan tsohon kuɗi ne, tsohuwar dukiya ne, akwai kaya a hannunsa.
Amma kuma duk da haka take amincewa da shi.
Haka dai na ji, kuma a ba inda na ji ina da yaƙinin cewa kai ba za a iya mun ƙarya ba, ko kusa ko alama.
Wannan labarin, Biliya, ba sabon labari bane a wajena. Wannan labarin tsohon labari ne. Kuma ma Abin da nake jira kenan.
Ban gane ba. Kamar ya abin da ke jira kenan?
Kai dai ka sa ido ka yi kallo. Idan Allah ya sa kana da yawan rai.
A insha Allah Hajjaju, ai da ni za a yi komai ina raye. Da ni za a yi komai. Ai dama Hajjaji, tunda na ga kin kasa kin tsare, kin dawo garin nan har yanzu baki ce ufan ba. To ni na san akwai babban lissafin da kike yi. Domin ni kaina ɗin nan da kike ji da gani, duk hatsabibanci na, ai ina tsoron wannan kan naki domin babban kai ne. Ai na koka da shi.
Bashir, na samu labarin abin da ya faru tsakaninka da Farhana. Na kira ka ne na baka haƙuri domin na san ba laifinka ba ne.
Ai babu komai Abba. Ya riga da ya wuce ai.
Kuma gaskiyar magana na ji daɗi yadda baka biye mata ba. Wannan ya nuna cewa lalle kana santa. Kuma ko da aure kuka yi, to za ku zauna lafiya, za ka zama mutum mai juriya da haƙuri.
Haka ne Abba. Amma sai dai abin da na kalla irin maganganun da ta faɗa, maganganun da ta gaya min, ina ganin cewar Abba kamar abin da wahala ya yi.
Kada ka damu. Ai ba ita take da kanta ba, mu ne muke da iko da ita. Mu ne za mu faɗa mu tabbatar cewa auren ku zai yiwu ko ba zai yiwu ba, ba ta isa ba ai.
Tabbas haka ne.
Don haka ka kwantar da hankalinka. Mun yi mata faɗa kuma ta yi nadamar abubuwan da ta yi maka. Don haka ba za ka sake samun wata matsala ba. Ko da yake wannan ba ma zan gaya maka ba, duk sanda ka sake zuwa nan gaba kai da kanka za ka shaida. Kar ka damu.
Babu komai Abba, na gode.
Kar ka damu. Allah ya rufa asiri.
Amin, na gode.
Allah ya rufa asiri.
Me yasa Abba zai miki haka? Me yasa zai aura miki mutumin da baki aminta da shi ba?
Wallahi ba na son shi, ba na ƙaunarsa kwata-kwata. Amma ya dage lalle lalle sai ya aura min Bashir ɗin nan. Wallahi idan Bashir ya zo wurina ji nake kamar in kashe kaina saboda tsabar takaici.
Ita kuma mama me ta ce akan haka?
Ita ma ai ka riga ka san halinta. Duk abin da Abba yake so shi za ta bi.
Amma ni ina ganin ya kamata ne a ce an bar ki kin zaɓi wani da kanki kin kawo shi. Saboda ai ke yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce.
Gaskiya dai ni kaina na yi tunanin haka. Za su bar ni har lokacin da zan samu wanda nake so in aura. Amma gaba ɗaya Abba ya rikice akan Bashir ɗin nan.
Farhana. Ina so ki auri Rayyan.
Wani Rayyan ɗin?
Rayyan dai da kika sani abokina.
Zan iya yin komai amma ban da wannan.
Rayyan, ya kamata ka daure ka karɓi buƙatata. Idan har kai min wannan ba zan sake neman wani abu a gurinka ba.
Al'amin, sanin kanka ne baka taɓa neman wani abu a wurina ka rasa ba. Tun da ka roƙi wannan abin a gurina na gaya maka cewa ba zai yiwu ba. Ya kamata a ce ka haƙura.
Ka san irin taimakon da wannan baiwar Allah ta yi mana. Ina ganin ko da a ce ba ni ne wanda na aure ta, wannan ibtila'in da masifar ya same ta ba. Ya kamata a ce mun iya taimakonta.
Gaskiya ka saka ni cikin tsaka mai wuya. Kawai gaya maka ne ban yi ba. Akwai wanda nake neman aurenta kuma magana ya riga ya yi ƙarfi. Idan na amince zan auri Farhan, kana nufin kenan wacce nake neman aurenta na ƙyale ta?
Ba haka nake nufi ba. Kai namiji ne, kana da dama da ikon da za ka iya auren mata ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. Kuma ina ganin ba zai zama laifi ba idan ka haɗa su biyu.
Shikenan. Zan je na yi magana da ita wadda zan aura ɗin, sannan ita ma Farhana zan je na same ta.
Ta, na ji daɗi kuma na gode sosai. Amma ita waccan ɗaya da kake so ka aura, wace ce ita?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Waya kake ta wasa da zuciyata ne, sai buga zuciyata kake kamar ƙwallo. Ka ƙi ka tsaya mu fuskanci abin da muka sa a gaba.
Ba wasa nake miki da hankali ba. Kawai wannan karan ina lissafa yadda zan sesito zira ƙwallon ne a raga. Ba na son mu ƙara samun matsala kamar yadda aka samu a baya.
Ka san Farayan ba ƙaramin ƙwaro ba ne. Tazarar da take tsakanin shi da Farhana ba ƙaramar tazara ba ce. Kar ka ɗauka zura ƙwallo a ragarsa abu ne mai sauƙi.
Duk da dai mun ɓarar da damar mu na zira ƙwallo a ragar Farhana a baya. Wannan karan shi sa na shirya gudun kada mu ƙara zubar da damar da muke samu.
Haka ne, ni kuma zan yi iya ƙoƙarina na yi amfani da kisisina ta, na yi zabarin zuciyarsa, na yi wasa da ita ta yadda bai taɓa tsammani ba.
Perfect.
To amma akwai abu ɗaya da nake tsoro. Ka san Farhana har yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi sosai tsakaninta da tsohon mijinta Al'amin?
Ki kwantar da hankalinki, wannan kai ya zama damuwa. Shi yasa na shirya tsaf domin in kace-kace da rayuwarsu. Ko in ce rayuwar shi.
Ta yaya?
Kina so in baki labari?
Allah ya taimake ka.
Ah, Biliya, ya na ganka haka?
Wato Allah ya taimake ka. Akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma?
Ƙwarai da gaske, Allah ya taimake ka.
Wace irin matsala?
To ranka ya daɗe, ka san ni idan nan nawa yadda ka san idan mikiya haka yake. Ba mun ba abin da ba na iya hanga. To a wannan karan na hango maƙiyanka suna haɗa sassani suna shirin afka maka.
Wannan dama shine abin da yake faruwa da na ga duk ranka ɓace.
To Allah ya taimake ka, wannan ai ba abun da za a yi wasa da shi ba ne. Ya kamata ka tashi tsaye domin ka tunkari waɗannan maƙiyan naka ka ga cewa ka kau da su.
Biliya, ka san me na fi iyawa? Tun ina yaro nake fama da irin wannan matsala. A rayuwata ta duniya babu abin da na fi iya tunkara irin fafatawa da maƙiyana. Saboda haka ka daina damuwa akan wannan.
To shikenan ranka daɗe.
Shine muje.
To shikenan, Allah ya taimake ka.
Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ka zo ne a ranar ka same ni a yanayi na damuwa.
Wato shine aka sauke fishin a kaina kenan, ba tare da na san hawa ko sauka ba.
Shi yasa ina ce ka yi haƙuri, saboda na san na yi ba daidai ba.
Gaskiya ne, babu damuwa. Na ji daɗin yadda kika karɓi kuskurenki. Duk da dama, Abba ya tabbatar min da cewa za ki yi hakan.
Akwai abin da dai nake son in sanar da kai, amma ban san ya za ka karɓe shi ba.
Ok, babu damuwa, ina jinki.
Amma dai ka yi haƙuri, na san ba abu ba ne mai daɗi.
Ai ina ganin a cikin rayuwata babu irin kalar abin da ban ji ba. Wanda za ki faɗa ɗin ma, maybe tuni na taɓa jin irinsa.
Gaskiya dai magana ta gaskiya zan baka haƙuri ne, akwai wanda nake so kuma ni da shi mun riga mun daidaita junanmu, yana so na kuma ina son shi, mun fahimci juna. Ka yi haƙuri, za ka iya neman wata sai ka aura.
Babu damuwa. Shi yasa kin ga tun farko da kin tsaya mun fahimci juna, da na gane akwai wanda kike so. Dole ni ma zan baki goyon baya, tunda ke ai ba ƙaramar yarinya bace da za a iya miki tilas.
Shi yasa na ce maka ya zama wajibi in baka haƙuri.
Saboda na ɓata maka lokaci.
Babu damuwa. Ina yi muku fatan alkhairi. Kuma insha Allah zan janye jikina. Sannan zan samu Abba zan musu bayani. Kuma su ma ina fatan za su fahimta in Allah yadda.
Ni ma ina fatan haka.
Babu damuwa.
Hajiya.
Na'am.
Ta faɗa miki ko wane ne shi? Domin kin san dai ni gaskiya ba zan ɗauke ta in bayar da ita ga ƙaramin mutum ba.
Eh, ta faɗa min. Abokin Al'amin ne. Kamar ma da shi ne mataimakin shi da yake lafiya kafin ya samu wannan accident.
Abokin Al'amin? To ai ko dai Rayyan ne? Domin a iya sani na yi Al'amin ba shi da wani amini wanda ya wuce Rayyan.
Haka ne, shi ne kamar ka ta faɗa min sunan nashi.
To, Rayyan kuma? Kin tabbata kuma an yi magana shi Rayyan shi ne kuma yana son ta, tana son sa.
Haka dai ta shaida min.
To amma ta yaya haka zai yiwu? Ko dai yaron nan Alamin akwai wata makarkashiya da yake shirya da idan ya kawo mata tangarɗa.
To, ni ma dai na yi tunanin haka. Saboda na san Al'amin yana son ta, ita ma kuma har yanzu tana son Al'amin. Amma dai ta ce babu wannan magana. To, ita za ta yi aurenta ne saboda Allah.
To, hai. To, in dai haka dai wannan ai ba wata matsala ba ne. Kuma ai shi Rayyan, ai shi ma ba shi da wata matsala saboda na san ya yi karatu mai zurfi, mutumin kirki ne kuma. Kuma a halin yanzu ma ina jin aika ba shi yake riƙe da kamfanin Al'amin din a matsayin shugaba ko?
Eh, haka ne, kamar ni ma abin da ta faɗa min kenan.
Yauwa, yauwa. To shikenan. Bari dai kar mi saurin yanke hukunci, zan yi tunani a kai. Ita kuma za mu bata dukkan damar da ta dace insha Allah.
Allah ya mana zaɓin mafi alkhairi.
Amin, amin, amin. Shi kuma wannan yaron Bashir, ina ga zan je mu sake tattaunawa da mahaifinsa. Duk da yake dai da kan kansa ya ce ya janye. To amma duk da haka zan same shi, yaron yana da hankali.
Gaskiya dai yana da hankali sosai. Da ma za su je da ita da Natuwa, kaga da ya nemi aurenta.
Ah, no, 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 no. Ai kada babu ce wannan ɓangaren. Ni gaskiya ba na son haka. Yaran yanzu gaskiya ba a yi musu haka. Ki bari idan wani abu ya faru by coincidence ya ganta shi ya yi magana. In ta gani tana so shi kenan, amma maganar a kar ma a je wannan wajen kawai. Kada a fara, kada a fara.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
Bashir ya zo kin sanar da shi abin da ke ranki?
Eh, ya zo na faɗa masa.
Amma kun samu daidaito ya haƙura?
Eh, ya nuna min ya haƙura. Dama ni gaskiya shi nake ji. Na san daga bisani shi ma ɗin Abban zai haƙura.
Ok, amma kin yi magana da Abba kan batun?
A'a, na dai yi magana da Umma, amma dai na san za ta faɗa masa.
Ok, to sai mu jira mu ga me zai wakana.
Haka ne, amma ka ci abinci kafin ka kwanta kuwa?
Mun tattauna abin da ya dace. Ki kwanta kawai sai da safe.
Ba zato babu tsammani rayuwa ta zo da sauyi, jarabta ce daga Allah, masani ne na komai.
Na san cewa ko ban gaya miki ba, labari ya riske ki cewa zan zo.
Gaskiya ne, amma dai duk da haka na fi son in ji daga gare ka kuma in gamsu cewa eh a ranka da gaske kake yi.
A'a, eh to amma dai kin san ba wani boyayyen abu ba ne tsakanina da ke, mun riga mun amince ni da ke za mu yi aure, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, amma dai na fi son dai in ji daga bakinka ya zama na cewa kai ma kanka a ranka ka gamsu kuma baka shakka a kaina.
Ya da gaske bana shakkan komai, saboda babu wanda zai faɗa min ke kuma babu wanda zai faɗa min halinki. Wannan shine.
To, na gode.
Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba.
Na me?
Ban sani ba ko Al'amin ya gaya miki cewa ba ke kaɗai zan aura ba. Dan ko da aka fara magana aure na da ke, akwai wanda nake tare da ita tuntuni kuma.
Kuma ne mata alƙawarin aure. Wannan shine dalilin da ya sa na ce ya dace a sanar da ke, saboda ita kanta ma ba na son na saba mata.
To, gaskiya ne, amma dai ni dai a gurina wannan ba matsala ba ce, in dai har ita kanta ta gamsu kuma ta yarda, ni ma a gurina ba matsala ba ne.
Kwarai da gaske mun yi magana da ita, ta amince kuma ta ce insha Allahu za ku haɗa kanku kuma za ta riƙe ki hannu biyu.
To, Allah ya ƙara haɗa kanmu ga baki ɗaya, fata na dai kawai Allah ya ba mu zaman lafiya.
Insha Allahu, amin ya rabbi.
Adawa, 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 adawa.
Wai har ya tafi bai faɗa miki wace ce wacce zai aura ba?
Bai faɗa min ba gaskiya, duk da dai ni ce dai ban tambaye shi ba, amma na yi zaton ka santa, tunda aminin ka ne.
Ni kaina bai faɗa min ba. Amma dai abin da ya tabbatar min da cewa wacce zai aura 'yar babban gida ce, wacce ta san mutunci, 'yar mutunci ce.
Ni ma dai abin da ya faɗa min kenan.
To in dai haka ne, ina ganin babu wani abin damuwa. Na tabbata Rayyan ba zai taɓa zaɓen wacce bata dace ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
To, shikenan, ba damuwa.
Alhaji, barka da fitowa.
Ya malam. Na gajiya? Bismillah, bismillah. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah. To, ba tare da bata lokaci ba. Na yi wa ‘yata Farhana miji, amma ta nuna min ba shi take so ba, kai take so. Ya abin yake?
Eh, haka ne. Ni da Farhana ƙwarai da gaske mun samu daidaituwa yadda ya kamata. Kuma Farhana tana so na, ni ma kuma ina son ta.
To, ka san dai soyayya kaɗai ba za ta riƙe tsakaninku ba.
Haka ne.
Dole a zamantakewa irin waɗannan sai an haɗa da riƙon amana, juriya da haƙuri.
Insha Allah.
Kafin na aurawa Farhan Al'amin, na yi bincike a kansa sosai da sosai, kuma ba mu same shi da wani aibi ba. Sannan ba mu taɓa samun kuka daga gare ta cewa ya yi mata wani abu ko ya musguna mata ko wani abu ba, har lokacin da ya yi haɗari. Ba mu taɓa samun wani kuka daga gare shi ba. Na fatan kai ma dai za ka iya ka bakin ƙoƙarinka.
In Allah ya yarda. Allah ya so.
Kai ma kuma na yi bincike a kanka, kuma gaskiya ba mu same ka da wani aibi ba. Fatan mu dai ka kasance mai riƙon amana. Sannan kafin ma ta yi aure na farko, Farhana tana da enterprise nata na kanta. Muna fata idan kun yi auren nan, za ka yi iyaka bakin ƙoƙarinta wajen tallafa mata.
Insha Allahu zan tabbatar da cewa na yi supporting ɗinta yadda ya kamata, kuma in Allah ya yarda ba zan tauye ta gurin gudanar da kasuwancinta ba, har sai dai in ƙara mata ƙwarin gwiwa.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan ƙwarin gwiwa da ka bani. Allah ya sa mu dace.
Amin da nabi.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Salamu alaikum. A'a. Uwar gida. To, buɗe fuskan mana.
Adawa, adawa.
Yawwa.
Uwar gida kuma?
Ƙwarai kuwa. Ko kin manta na faɗa miki cewa ku biyu na aura?
Ban manta ba, amma kuma duk da haka dai, ai yau aka kawo ni gidan nan.
No, still ke ce ya kamata ki zama uwar gida saboda kin ga ita yarinya ce. Ke kuma kin taɓa aure, kin ga ke ce ya kamata ki zama.
Haka ne, tun da haka ka ce. Amma tun da na shigo ban ji motsin kowa ba.
Eh, tana can ɓangaren ta yanzu ma abin da yasa na zo gurin ki kenan, so nake ki zo ki raka ni mu je gurin ta na haɗa ku ku gaisa.
To.
Yawa, bismillah. Yawo, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Amarsu ta ango, dan buɗe fuskar ki mana.
Ummi dama ke ce amaryar?
Kwarai kuwa ni ce amaryar. Ko kina da tantama ne?
Rayyan, gaskiya ne abin da Ummi ta faɗa? Dama ita ka aura?
Kwarai kuwa, ita ce take matsayin matata kamar yadda kike matata yanzu.
Adawa, adawa.
Amma ta ya aka yi hakan ta kasance?
Ah, so kike ki sani?
Daga yau duk sanda nake tare da mijina, ko da safe ko da rana ko da daddare, I don't want to see you around.
Ai ban yi lalacewar da kaskantacciya irin ki za ta wulaƙanta ni ba.
Ya kamata ka gane wulaƙanta Farhana tamkar ka wulaƙanta ni.
Munafuka, ni za ki je gidan Al'amin ki je kina wa munafunci? Yanzu gashi nan na aure ki kin koma kina zuwa kina zagayewa sai abin da na gani kawai.
A'udhu billahi. Me yasa kake jifa na da wa'innan kalaman?
Yanzu ne zaki ga kiyayya tunda har kika sake kika aure mijina, sai kin ga abin da zan miki.
Tab, lalle akwai matsala.
Kenan ba da fuska ɗaya ka aure ni ba, saboda duk duniya ba ni da abokiyar gaba kamar wannan munafukar azzaluma macuciyar.
Ita ɗin kike ce tsini.
Ban taɓa tunanin Rayyan zai mun haka. Ban taɓa sanin cewa haka zuciyarsa take ba.
Duk mutumin da kuka yi tarayya da shi akan ƙarya da yaudara, akan ƙarya da yaudara za ku rabu.
Amma bana so ka sani wannan tamkar cin amana ne.
Duk mutumin da ya shiga gaba sai na mutsitsike shi.
Tun a wancan lokacin akwai alaƙa a tsakaninsu.
Ah, Biliya ai mutumina ne sosai, na hannun dama na ne.
Biliya ai mutumin kowa ne. Shazuma mu ne wannan.
Me hakan yake nufi? Me yake shirin faruwa da ni ne?
Ki sa a ƙwace motocinsa da kuma gidajen da aka samu. Idan kin tabbatar da cewa an tatike shi, shikenan sai ki rabu da shi.
Kar ka yi tunanin dan ta aure ka za ta mara mana baya mu aiwatar da ƙudurin mu akan tsohon mijinta.
Har zuwa yaushe zan ta zaman jiran kuɗi kina ce min ba yau ba gobe ba? Me kike so in yi?
Auren ka bai tsina namun komai ba a rayuwa. Baka sanya ake cimma buri ba. Gashi ni ma rashin nasarar ka ta shafe ni.
Ni kike gaya wannan irin maganan banza? Ni za ki wa cin amana?
Duk ki watsi da waɗannan mayaudara, ki dawo gare ni. Ni ɗan nan ƙaunar ki nake tsakani da Allah.
Biliya soyayya da ni? Baka san ina da miji ba?
Mijin banza?
Biliya mai gadi, da na yi tunanin cewa kai kaɗai ne za ka mutu. Ashe kai ma makiri ne iri.
Lafiya za ka mun haka?
Mu biyu za mu mutu. Babu wanda zai amfana da Ummita.
Ummita! Ummita!